Bahaushe ya ce shan rake tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Shugaban Najeriya Bola Tinubu zai tafi ƙasar Italiya halartar taron shugabannin Aqaba da zai mayar da hankali kan matsalar tsaro a yankin Afirka ta Yamma. Hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta ƙaddamar da bincike kan wasu matafiya biyu da aka kama ɗauke da kuɗaɗen ƙasashen waje a jihar Legas. Ƙungiyar Serap mai rajin kare tattalin arzikin ƙasa ta buƙaci sabon shugaban hukumar INEC da na ƙasa Joash Amupitan da ya jajirce wajen kawo ƙarshen rashin hukunta masu aikata laifukan zaɓe a Najeriya. Yayin da hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa a Najeriya NRC ta kama wasu mutane biyu da suke lalata hanyoyin layin jirgin ƙasa a hanyar Abuja zuwa Kaduna. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku da cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Lahadi 20 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan Oktoban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bar birnin tarayya Abuja a yau Lahadi zuwa Rome, babban birnin ƙasar Italiya, domin halartar taron shugabannin ƙasashen Aqaba da na matakin gwamnati. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa. Ya ce taron da shugaban zai halarta zai mayar da hankali ne musamman kan matsalar tsaro a yankin Afirka ta Yamma, inda za a fara a ranar Talata 14 ga watan Oktoba. Sanarwar ta ce taron zai haɗa shugabannin ƙasashe da gwamnatoci, manyan jami'an leƙen asiri da sojoji na ƙasashen Afirka da wakilan ƙungiyoyi masu zaman kansu da na gwamnati domin tattauna matsalolin tsaro a yankin na Afirka ta Yamma. Taron, wanda Sarki Abdallah na biyu na ƙasar Jordan ya ƙaddamar a shekarar 2015, kuma masarautar Hashemite ta ƙasar Jordan da gwamnatin ƙasar Italiya suka jagoranta. Taron tsarin na Aqaba wani shiri ne da yake yaƙi da ta'addanci da ke fahimtar ƙalubalen tsaro da suka shafi yankin na Afirka ta Yamma. A yayin taron, mahalarta taron za su yi musayar ra'ayoyi kan yanayin tsaro da ake ciki a yanzu a yankin ta Afirka ta Yamma, tare da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin abokan hulɗar yankin da na ƙasa da ƙasa don tunkarar ƙalubalen tsaro kan iyaka, wato tsaron kan iyaka, tare da samar da dabarun daƙile barazanar ta'addanci a ƙasa da ruwa. Bayo ya ce Shugaba Tinubu zai tattauna da sauran shugabannin ƙasashe domin lalubo hanyoyin daƙile matsalar rashin tsaro da ke addabar yankin na Afirka ta Yamma. Shugaban zai samu rakiyar ƙaramar ministar harkokin wajen Najeriya Ambassador Bianca Odumegwu Ojukwu da ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu da Darakta Janar na Hukumar Leƙen Asiri ta ƙasa NIA Ambassador Muhammad Muhammad da kuma sauran manyan jami'an gwamnati. Shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP kuma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya soki wasu 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC, inda ya bayyana matakin da suka ɗauka a matsayin abin kunya. Shugaban ya kuma ce babu gudu babu ja da baya a babban taron jam'iyyar PDP da na ƙasa da za a yi a garin Ibadan na jihar Oyo a tsakanin ranakun 15 zuwa 16 ga watan Nuwamba. Da yake jawabi a yayin ƙaddamar da ƙaramin kwamitin labarai na wato da sadarwa na jam'iyyar na ƙasa a ranar Asabar a Abuja, gwamnan ya jaddada aniyar jam'iyyar na ci gaba da gudanar da shirye-shiryen babban taron ta kamar yadda aka tsara, inda ya jaddada cewa jam'iyyar PDP za ta ci gaba da kasancewa a dunƙule Da juriya da kuma ƙudurin fitowa da ƙarfi gabanin kakar zaɓen 2027. Jam'iyyar PDP dai ta faɗa cikin rikici ne tun bayan gudanar da zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa a zaɓen 2023, wanda ya haifar da rikici tsakanin mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Rikicin jam'iyyar dai ya biyo bayan ficewar wasu gwamnoni da suka haɗa da na jihar Delta, Gwamna Sheriff Oborevwori, da na Akwa Ibom Umo Eno. Yayin da a ranar Talata ne gwamnan jihar Enugu Peter Mbah zai bayyana jam'iyyar APC a matsayin jam'iyyar da ya koma, inda suke hasashen cewa gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri shi ma ka iya biye masa baya. Sai dai Gwamna Bala ya buƙaci shugabannin jam'iyyar da su ƙara zage damtse wajen sake fasalinta, inda ya jaddada cewa 'ya'yan jam'iyyar da 'yan Najeriya baki ɗaya na fama da wahalhalu. Ya kuma bayyana amincewa ga mambobin kwamitin yaɗa labarai da sauran masu ruwa da tsaki, inda ya bayyana amincewa da dabaru wato da babban taron da ke tafe da kuma ƙarfin jam'iyyar PDP, yana mai cewa jam'iyyar PDP za ta yi nasara a zaɓen 2027 mai zuwa a ƙasar. Hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta ƙaddamar da bincike kan wasu matafiya biyu da aka kama su da kuɗaɗen ƙasashen waje na dala miliyan 6.1 da kuma fam miliyan 53 a filin sauka da tashin jiragen sama na Murtala Muhammad da ke jihar Legas. EFCC ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Asabar. Ta ce jami'anta na shiyyar Ikoyi ne suka kama waɗanda ake zargi, Muhammad Nasidi da Yahaya Nasidi. EFCC ta ce jami'an hukumar kula da filayen jiragen sama ta Najeriya ne suka kama waɗanda ake zargi a lokacin da suke gudanar da binciken da suka saba yi. EFCC ta ƙara da cewa mutanen biyu da suka iso Najeriya daga birnin Addis Ababa na ƙasar Dubai, inda suke kan hanyar su ta zuwa Abuja, inda kuma suka kasa bayyana kuɗaɗen da suka kai dala miliyan 600 da 180 da fam miliyan 53,415 a hannunsu kamar yadda doka ta tanada. Hukumar ta EFCC ta ce ta ƙwace wayoyin hannu uku na waɗanda ake zargi a lokacin da aka kama su. Bayan kama su da farko, an miƙa su ga ma'aikatar harkokin wajen ƙasar kafin daga bisani a miƙa su ga hukumar EFCC domin ci gaba da bincike da kuma gurfanar da su a gaban kotu. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Ƙungiyar Serap ta yi kira ga sabon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC, Farfesa Joash Amupitan, da ya nuna jajircewa wajen kawo ƙarshen rashin hukunta masu aikata laifukan zaɓe a Najeriya. A wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawunta Kolawole Oluwadare ya fitar, Serap ta buƙaci Amupitan da ya tabbatar da cewa INEC a ƙarƙashin shugabancinsa ba za ta amince da dukkan wasu ayyukan laifi na zaɓe ba. Serap ta yi gargaɗin cewa magance matsalar da rashin hukunta masu aikata laifukan Zai ƙara wa 'yan siyasa ƙwarin gwiwar ci gaba da zagon ƙasa ga dimokuraɗiyyar Najeriya. A cewarsa, rashin hukunta laifin da aka saba yi shi ne babban abin da ya kawo cikas ga gudanar da sahihin zaɓe a Najeriya, inda ta ce ya zama wajibi sabon shugaban ya nuna cewa INEC a ƙarƙashinsa ba za ta amince da laifin zaɓe a ƙasar ba. Ƙungiyar ta ce a yayin zaɓen 2015 an samu aikata manyan laifukan zaɓe da suka haɗar da tashe-tashen hankula, cin hanci da rashawa da sayen ƙuri'u da dai sauransu. Ƙungiyar ta kuma jaddada cewa ba za a iya gudanar da sahihin zaɓe ba ba tare da tantancewa da kuma yin adalci kan laifukan zaɓe ba. A ranar Alhamis ne dai shugaban ƙasa Bola Tinubu ya sanar da naɗin Amupitan a matsayin sabon shugaban hukumar ta INEC bayan kammala wa'adin tsohon shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu. Hukumar kula da zirga-zirgar sufurin jiragen ƙasa a Najeriya NRC ta kama wasu mutane biyu da ake zargi da lalata hanyoyin jiragen ƙasa da suka haɗar da na Abuja, Legas, Kaduna da kuma Warri. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Callistus Onyemadu ta fitar a ranar Asabar, ta ce hakan babbar barazana ce da kawo cikas ga ayyukan jiragen ƙasa a lokacin da yake tsaka da tafiya. Sanarwar ta ce jami'an rundunar 'yan sanda da ke kula da layin dogo da ke Abuja zuwa Kaduna ne suka kama waɗanda ake zargi. Ibrahim Abdullahi mai shekaru 22 ɗan Hayin Rigasa da Sani Ibrahim mai shekaru 24 na layin Turaki a Rigasa. An kama su ne a Kaduna bisa laifin lalata hanyar layin dogo da aka yi a unguwar tashar jirgin ƙasa ta Rigasa. Kamen nasu ya biyo bayan wato ganowar ne a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 12:30 na rana cewa an yanke wata waya tare da cire ta daga ɗaya daga cikin na'urorin da hukumar ta sanya a cikin gini. Mutanen da ake zargi sun amsa laifin da ake zargin su, inda suka ce sun sayar da wayar da suka sace ga wani Musa a kan kuɗi naira 90,000, inda kowanne wanda ake tuhuma ya karɓi naira 30,000 a matsayin kasonsa, yayin da wani ɗan ƙungiyarsu Abdulwahab Yakubu na Rigasa ke amsa sauran laifukan. Sannan jami'an na ƙoƙarin kama sauran waɗanda ake zargi tare da ƙwato kayan da suka sace. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace.